إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barka mu da saduwa a majalisi na 25 cikin majalis ɗinmu da tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda muke yi a cikin watan Ramadan a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. A yau za mu tashi suratu Zumar insha Allah. Yau 25 ga watan Ramadan, hijira ta 1446, kuma 25 ga watan Maris shekara ta 2025 ta miladiya. Za mu, kamar yadda al'adar mu muke yi, muna amsa tambayoyi daga farkon karatu. Wannan tambayar farko, wannan bayan sallama ya ce Allah ya ƙara ma malam lafiya, ya ƙara babba lafiya, Allah ya ji kan hajiya, amin. Ya ce ina zaune tare da waɗanda ba musulmi ba, to mukan ɗan yi dialogue a tsakankaninmu haka, wanda sukan yi min tambaya akan musulunci kuma na amsa daidai ilimina. To suka nuna mun wani bidiyo inda ake tambayar cewa Alkur'ani sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi compiling ɗinsa ya zama littafi, amma a wurare da yawa Allah yana kirawo shi da kitab, wato littafi, wanda ilimi na bai kai in amsa musu ba. Na gode. Eh, to ai wannan babu wani cin karo. Alkur'ani littafi ne, littafi ne da ake karanta shi, da aka saukar da shi. Abinda ake nufi da littafi shine abinda aka saukar ma annabawa suke rubuta shi, taj'alunahu qaratis, kamar yadda Allah ta'ala ya ce dangane da at-taura, kuna sanya shi shafuffuka na rubutu. Kuma asali yadda Allah ya saukar da at-taura a cikin alluna Allah ya saukar da ita. To shi kuma Qur'ani an saukar da shi daga al'umma ummiya waɗanda suke karanta shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masafihuhum fi sudurihim, wato ƙur'anansu suna cikin ƙirjinsu, ai littafinsu da suke karantawa yana cikin ƙirjinsu. Ishara ne ga cewa wannan al'umma za ta samu yawan mahaddata, saɓanin sauran al'ummomi da annabawan ne suke haddace littafin wahayi. Su sauran sai dai kawai su rinka darasinsa, amma ba sa haddace shi, ba sa haddace shi. Ba wanda ya haddace at-taura ko Linjila ko Zabur in ba annabawan da aka saukar ba. Amma Alƙur'ani 'yan al'ummar suna haddace shi. Saboda haka littafi ne da wannan ma'ana. Kuma kasancewar abin da ba a yi ba shine a tattara Ƙur'ani a waje ɗaya a matsayin mushaf, amma tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ake rubuta Alƙur'ani. Akwai kutabul wahyi, Zaid ibn Thabit, kamar yadda Sayyidina Abubakar ya ce kai yaro ne mai basira, ba ma tuhumarka kuma a cikin addininka, kuma ka kasance kana rubuta wahayi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da shi aka, saboda haka ya shugabanci waɗanda suka tattara abubuwan da aka rubuta na Alƙur'ani da kuma tabbatar da abin da yake a cikin zukatan mahaddata. Tunda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai mahaddata Alƙur'ani da yawa, kamar lokacin da aka je Bi'ir Ma'una, waɗanda aka kashe mahaddata mutum wajen 70 aka kashe su a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ga fitattun sahabbai wanda suka haddace Alƙur'ani kamar Ubay ibn Ka'ab, kamar Salim Maula Abi Hudhaifa, kamar Abu Musa al-Ash'ari, da sauransu, da yawansu daga cikin al'ansar suke.
Saboda haka babu cewar dan ba a rubuta Alƙur'ani ba sai bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai ba a rubuta shi ba ne, ba a tattara shi ba ya zamanto mushaf a waje ɗaya sai a zamanin Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Amma Alƙur'ani littafi ne sananne a cikin zukatan, bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladina utul ilm. Shi Alƙur'ani ayoyi ne bayyanannu a cikin kirazan waɗanda aka ba su ilimi. Saboda haka ne a wato rubuta shi da aka yi, ko lokacin da aka tashi rubutawa, saboda mahaddata da yawa da aka kashe a lokacin hurubun ridda, shine Sayyidina Umar ya bama Sayyidina Abubakar shawarar kan cewa a tattara Alƙur'ani a rubuce, kar ya zamanto cewar Alƙur'ani ya tafi saboda ba a rubuce shi ba a cikin, wato saboda ba a haɗe shi ba a cikin littafi. Amma Alƙur'ani yana nan a cikin zukatan mutane. Saboda haka wannan sai babu wani abu na cin na tufka da warwara. Haka ne Alƙur'ani littafi ne, littafi ne daga inda aka saukar da shi. An saukar da shi a matsayin littafi cikakke daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izz a sama ta farko. Sannan aka rinka saukar da shi munajjaman lokaci lokaci, kamar yanda ya zo a hadisin Abdullahi ibn Abbas. Saboda haka littafi ne can a sama, kuma littafi ne a ban ƙasa, shi ma haka ya zamanto. Shi yasa ma Allah ya kira shi da littafi. Allah ya kira shi da littafi tun kafin a tattare shi ya zamanto littafi. Kuma a duba da asalinsa, asalinsa littafi ne Allah ya saukar da shi, da kuma abin da zai tike na al'amarinsa. Shi yasa domin duk abin da sahabbai suka yi ijma'i ba za su haɗa akan abin da yake saɓani ba, ba za su haɗa akan abin da yake ba daidai ba. Sun yi ijma'i akan su tattara shi waje ɗaya don ya zamanto littafi guda, saboda haka kuma suka yi ɗin. Amma Alƙur'ani littafi ne, Allah haka ya kira shi, fi suhufin mukarrama, fi suhufin mutahhara marfu'atin, fi suhufin mukarrama marfu'atin mutahhara, a cikin wato shafuka waɗanda suke masu daraja, waɗanda suke maɗaukaka, masu kuma masu daraja, cikin takardu waɗanda suke masu tsarki. Shi Alƙur'ani Allah ya sifanta shi da haka. Sannan kuma wannan Alƙur'ani da aka tattara shi ya zamanto mushaf na farko, ba wai shine kaɗai ba a lokacin. Sahabbai suna rubuta nasu, suna rubuta nasu, kamar yadda Ibn Mas'ud yana da mushaf ɗinsa, haka Sayyidina Ali radiyallahu anhu, wanda suke da shi suna iya rubutawa. Aisha radiyallahu anha an rubuta mata mushaf, shi yasa Safwan a maulanta yake mata sallar tarawih, yake mata limanci, yana riƙe da takaddun na Alƙur'ani yana karantawa. Wannan duk a zamanin waɗanda suka yi zamani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma shi Alƙur'ani ɗin daga yanda aka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta, daga haka aka rattaba shi, aka jera shi sura ba aya bayan aya, sura bayan sura, saboda a cikin kirazan mutane suke. Kuma akwai waɗanda suka ji biyawar Alƙur'ani ta ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da mala'ika Jibril. Saboda haka wannan biyawar ta ƙarshe ita ce ta zamanto yadda tartibin Alƙur'anin zai kasance, wanda su marubuta Alƙur'ani waɗanda suka tattara shi, su Zaid ibn Thabit, su Muawiyah ibn Abi Sufyan, su huɗu wanda Sayyidina Abubakar ya sanya su suka tabbatar da cewa dukkan ayar da za su sanya, za su sanya ta a tartibinta yadda aka ji daga arba, daga biyawa ta ƙarshe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da mala'ika Jibril. Wannan bayanin yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma idan shi mutumin yana jin Turanci, akwai article da wani daga cikin waɗanda suke ba musulmi ba ne, orientalist ne, amma wanda ya raddi ga waɗanda suke neman tayar da shubha akan rubuta Alƙur'ani, wanda ana Harold Modsky, wani mutumin Germany wanda ya ƙaddamar da wata takarda a Netherlands, wanda ya yi ƙoƙari ya raddi akan waɗanda suke neman su tayar da shubha akan rubutun Alƙur'ani. Zai iya zuwa ya bincike shi, yana nan a cikin intanet.
Na manta sunan article ɗin, amma in kai searching Harold Motsky da kuma compilation of the Quran za ka gani insha Allah. Amin. To sannan sai wannan ya ce Allah ya ƙara malam lafiya da imani, Allah ya ji kan hajiya. Malam, dan Allah ina son a warware mun halak a wannan matakin da nake, ma'aikatar da nake sukan bani kuɗi akan na ciyar da ma'aikata a menene nastahun wata 3. Me nastahun? Na staff. To turancin ne aka mai da shi Hausa. Na staff wata 3, amma ba ruwan akan kayan abinci, ba ruwansu akan kayan abinci ya tashi ko ya saura, su daina ciyar da staff wata 3. Wata ran kuɗi na ya shiga, wata ran kuma na samu kusa da 30% na abin da ya yi ragowa. Ya matsayin kuɗin a wajena? To in kai ma'aikaci ne ana biyan ka albashi, wannan kuɗi ba naka ba ne, sai ka mayar musu. Amma in baka a baka albashi, an ɗora maka kamar kwangila aka baka kake yin wannan, to sai ya zamanto wannan wato aiki ne aka baka kuma aka ƙayyade maka da kan cewar abin da ka samu na rara ɗin zai zamanto naka ne, to wannan sai ya zamanto halal ne a gare ka. Amma in kai ma'aikaci ne wannan bai halatta ba, sai ka mayar da kuɗin zuwa ma'aikatar. Yace sannan zan iya yi wa yata laƙabi da suna Ni'matullah, amma sunanta Aisha. ‘Yata kai ne mata laƙabi da suna Ni'matullah, amma sunanta Aisha. Idan kuma akwai wasu laƙabai da zan iya kiranta da shi, dan Allah a faɗa mun. Allah ya saka da gidan aljanna. Za ka iya laƙabin Ni'matullah, ya halatta, ni'imar Allah. Amma ka kira ta da Aisha ɗinta ya fi. Na'am. To sannan wannan ya ce assalamu alaikum, muna addu'ar Allah ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka lafiya, ya jikin iyayenmu gaba ɗaya. Tambaya ta game da zakka ta shares, daga lokacin da mutum ya yi investing zuwa shekara zai fitar mata da zakka ko zai haɗa ta da asalin lokacin zakkar dukiyarsa? Jazakallahu bil khair. Wato zakkar shares tana da ƴan sarƙaƙiya. Idan za ka yi zakkar shares kana buƙatar wanda ya iya karanta financial statement ya kasance tare da kai. Yana buƙatar ka samu accountant, kuma shi accountant ɗin ya ɗan samu basira akan yadda zakka take, ko da yake in ma ya ji fatawar wataƙila zai iya fahimta. Saboda ita shares tana misalta wato abin da ka mallaka ne na wato nasibi a cikin kamfani. To shi nasibinka a cikin kamfani, uwar kuɗin, akwai abin da yake ana juyawa, akwai abin da yake kuma an sai kadarar kamfani ne. Kuma kadarar kamfanin nan da aka saya akwai abin da yake zakka ba za a fitar mata da shi ba. Yanzu kamar da kuɗin da mutum ya sai shares, ai ofisoshin kamfani da gine-ginen masana'anta da aka yi, da injina da aka yi saya, da motoci na kamfani, da computers da ake da su, a duk waɗannan fixed assets na kamfani su babu zakka a kansu. Saboda haka duk da ka sai jari ne, ka sanya kuɗinka a cikin kasuwanci, a cikin a haɓaka maka ka samu riba, akwai ɓangaren kuɗin da ba zai kawo maka ribar komai ba, bal raguwa ma yake. Amma abin da yake ake juyawa na aikin da ake yi, to shine da asalin kuɗin da ribar sai ka fitar. Saboda haka abin da ake yi na zakkar shares akwai ra'ayoyi daban-daban, amma wannan shine kusan ra'ayin da mi'yar yake na abin nan, abin da masu tabbatar da ƙa'idodin shari'a na mu'amalar kamfaninnika masu hada-hadar kuɗi ta tsarin addinin musulunci suke tafi, shine za ka duba financial statement, bayanin da kamfani yake fitarwa duk shekara na kuɗinsa da ya shiga da kuma abin da aka ɓatar. Ka duba balance sheet ɗinsa, sai ka duba ka gani a cikin kadarar, a cikin abin da kamfanin ya mallaka, capitalization ɗin kamfani ɗin, menene daga cikin assets ɗin waɗanda suke Babu zakka a kansu. Don a financial statement ana bayyanawa. A ce ga fixed assets kaza, ga vehicles and equipment kaza. To idan ka gani sai ka ga wannan nasibinsa a cikin capitalization ɗin kamfanin gabaki ɗaya nawa ne. Idan alal misali waɗannan fixed assets wanda zakka ba ta hawa kansu, idan ya zamanto kashi 50% shine gabaki ɗaya capitalization ɗin kamfanin, kashi 50% kuma shine ake juyawa. To sai ka duba share ɗinka, ƙimar a ran da za ka fitar da zakka, rabinta kashi 50% shine za ka fitar ma zakka. Idan alal misali kai share ɗinka gabaki ɗaya, shares ɗin ƙimarsu a ranar da a kasuwar shinku, ƙimarsu a ranar da zakka ta tabbata za ka fitar da zakka, ran da kake lissafi, a ce ƙimar share ɗinka miliyan 20 ce. To kaga miliyan 20 shine share wannan kamfani. To sai ka dawo ka duba daga financial statement nawa ne nasibin abin da ba a fitar masa da zakka. Mun ce 50% ko rabi kenan. Saboda haka sai ka ce rabi babu zakka a kansu, miliyan 10 shine za ka fitar masa da zakka. Sai ka haɗa da sauran kuɗaɗenka sai ka fitar da zakka. Ba duk shares ɗin ba ne, ba kuma akan dividend ne kawai za ka fitar da zakka ba. Wannan tafsilin kana buƙatar wanda zai iya karanta financial statement ka zauna tare da shi domin ya yi maka a ku ba abin dalla-dalla, ku fitar da abubuwan da ba a fitar musu da zakka daga cikin financial statement ɗin. Sauran abubuwan shine saura. In kuna shakka wannan abin ana fitar masa da zakka ko ba a fitar masa da zakka, ku ɗauka ana fitar masa dan ihtiyadi, dan ka zamanto kai ne ka ba ma Allah, ya fiye zamanto Allah yana bin ka bashi. To wannan shine tsarin da ake fitar da zakkar shares. Kuma amma kuma ya kamata a kula kar shares ɗin su zamanto share na da shari'a ba ta yadda da su ba, share kamfanunukan riba da kamfanunuka da suke mu'amala da shari'a ba ta yadda da ita ba. To sai ta ƙarshe, wannan ya ce kimanin shekara 3 kenan ina cikin mawuyacin hali a gidan aure na. Mijina bai ɗauke ni a bakin komai ba. Duk sanda saɓani ya auku tsakaninmu sai cin mutunci da zagi har ma da duka wani lokaci. Na yi yaji har sau 3 amma wannan bai sa ya canja ba. Iyayena kuma a kullum sai su ce na yi haƙuri. Abu na farko, ina roƙon addu'a daga wannan majalisi mai albarka kan halin da nake ciki. Sannan me ya kamata na yi na ɗaukan mataki? Abu na biyu, don Allah menene matsayin irin waɗannan mazaje masu aikata irin wannan halayya ga matansu? Na gode, a sha ruwa lafiya. To Allah ya yi miki, Allah ya sanya miki mafita. Da matakin da zaki ɗauka, idan a matakin da zaki ɗauka na farko shine ki mayar da abin wajen iyayenki. Iyayenki sun ce ki yi haƙuri, idan abin yana nema ya zamanto miki fitina a cikin addininki, kina zaki shiga ba za ki iya kiyaye iyakokin Allah ba, to sai ki kai abin gaban alƙali. Alƙali yana in kika tabbatar da shaida kan cutarwa wanda yake miki, wanda yake kuma zagi da duka yana daga cikin idrar, yana daga cikin cutarwa. Kuma cutarwa tana halatta a raba aure. Alƙali zai iya tilasta shi ya sake ki, idan bai sake ki ba, idan ya ƙi ya sake ki sai shi alƙali ya miki sakin da kansa.
Akramakallah, akramakallah,
Waliyai, ai ce waliyai, to waliyai sun ce ta yi haƙuri, kuma yin haƙurin zai sanya ta ba za ta kiyaye iyakar Allah ba.
akramakallah.
Kaga sai a je sama da waliyai, shine a kai ga alƙali.
Ta faɗi laifinsa, ita kuma ba a ji me take masa ba, akramakallah.
To ai ba shari'a muke ba a rama, wai ta faɗi laifinsa ba a ji shi kuma ita kuma me take masa ba. Ta nemi shawara ce, tunda ba shari'a muke ba muna ba ta shawara. Allah ta'ala a'lam. Bismillah ar-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. ألا لله الدين الخالص والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه وهو الله الواحد القهار.
Na'am. Allah jalla wa ala ya saukar da wannan sura wadda aka ambace ta a cikin littattafan sunna da suratu Zumar. An ɗauko wannan suna ne daga ayoyin ƙarshe nata, wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara, da kuma wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumara. Az-zumara shine jam'in zumra. Az-zumra jama'a. Saboda haka zumar, wato az-zumar jama'a jama'a, jam'i ne na zumra. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce awwalu zumratin yadkhuluna aljanna suratuhum ala surati alqamari laylatal badr. Yace jama'a farko da za su shiga aljanna surar su a surar wata ne yayin da yake daren cika. Wata da yake daren cika, kyan wata, ba wai hasken ba, kyan wata da kyau yake a ranar 14. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce jama'a farko da za su shiga aljanna kyan surarsu kamar kyan surar wata ne a daren cika. La yafsuqun wa la yamtakhitun, ba sa tofar da yawo, ba sa kaki. Kaga wanda ya nuna wato tofar da yawo da kaki ɗin nan da muke ɗaukan sa kamar wani alamar tsoron Allah, wato aibi ne, aibi ne. Ɗan aljanna an tsarkake su daga wannan. To kaga sai aka ce awwalu zumra, jama'a farko. To daga nan ne aka samu zumara din, az-zumar, saboda haka jama'a jama'a. To haka sunanta ya zo a cikin littafan sunna, ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Khuzaima da Sunan Tirmidhi tukuna, da kuma Al-Kubra, Sunan Al-Kubra, duk da yake a cikin nushar da muke ta Sunan Al-Kubra hadisin baya ciki, amma yana cikin Tuhfatul Ashraf daga hadisin Aisha radiyallahu anha cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya bacci da daddare akan shimfiɗarsa sai ya karanta suratu Bani Isra'il da suratu Zumar. Suratu Bani Isra'il, suratul Isra'i kenan, da kuma wannan surar, baya bacci da daddare sai ya karanta su. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce, duk da Ibn Khuzaima ya rataya ingancinsa akan ɗaya daga cikin ruwat ɗin, ya ce idan Abu Lubaba ya zamanto amintacce, dan ya ce ban san shi ba da suka ko da aminci. To amma wani Ibn Khuzaima ya san shi da aminci, Ibn Ma'in ya ce fiqa, ya ce amintacce ne. Saboda haka hadisin sahihi ne, hadisin Aisha radiyallahu anha. Ya kamata ko sau ɗaya mutum ya aiki da wannan hadisin kafin ya bacci ya karanta suratul Isra da suratul Zumar. Sunnar annabi ce sallallahu da suratul Zumar shine hadisin da muka faɗa yanzu Ahmad. Isra, suratul Isra da suratul Zumar shine hadisin Aisha. Wancan hadisin Sajida da Mulk shi ya zo daga hadisin Jabir ne, daga hadisin Jabir ibn Abdullah, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta su kafin ya bacci su ma. Sai dai wannan hadisin ya fi inganci domin hadisin Jabir akwai illa a cikin riwayarsa, duk da yake ya kai martabar hasan. Wato surorin da aka rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karanta su da daddare kafin ya bacci guda huɗu ne. Waɗanda suka fi inganta shine suratu Bani Isra'il, wato suratul Isra da kuma suratul Zumar, wannan surar da za mu karanta. Sai kuma suratul Sajda, alif lam mim sajda, da kuma tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Wannan ya nuna falalar wannan sura, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta ta a kowane dare kafin ya bacci, a kowane dare kafin ya bacci. Wannan yayi nuni akan falalarta. Shi yasa Aka Ibn Kathir ya ambaci wannan hadisi daga riwayar al-Imam an-Nasa'i, wanda riwayar sai kai ta bincikawa a cikin Sunan al-Kubra ba za ka gani ba. Amma abin nan a cikin Tuhfatul Ashraf Mizzi yayi ishara gare ta a cewar tana daga cikin abin da ya zo na falalar wannan sura. Ita wannan sura makkiya ce, sura ce ayoyinta a Makka aka saukar, illa saɓani da aka yi a waɗansu ayoyi kamar qul ya ibadil ladina amanu taqu rabbakum, qul ya ibadil ladina amanu taqu rabbakum, da kuma qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. An ambaci cewa waɗannan da kuma Allahu nazzala ahsanal hadith, waɗansu suna cewa waɗansu ma an ruwaito waɗansu malamai, waɗansu daga cikin magabata sun ce waɗannan a Madina aka saukar da su, amma kamar yadda aka yi taujihin ba saukar da su aka yi a Madina ba, an yi istishhadi da su ne a Madina, sai aka ɗauka kamar shi ne sababin nuzul ɗin, amma surar gabaki ɗaya a Makka aka saukar da ita. Abubuwan da wannan sura ta ƙunsa shine tabbatar da wahayi, tabbatar da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kan cewar Alƙur'ani saukarwa ne daga Allah jalla wa'ala. Dan surar ta ambaci Alƙur'ani da saukar da shi a wurare daban-daban a cikin wannan sura. Ta buɗe dai da cewa tanzilul kitabi min Allahil azizil hakim, sannan inna anzalna ilaykal kitaba bil haqqi fa'budillaha mukhlishan lahu ad-din, sannan Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabi'a, sannan inna anzalna alaykal kitaba lin-nasi bil haqq faman ihtada falinafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu 'alayha. To wannan sai yasa ake ɗaukan cewa babban manufar wannan sura shine tabbatar da cewar Alƙur'ani wato saukarwa ne daga Allah jalla wa'ala. Saboda haka wannan yake tabbatar da gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma abinda surar ta kunsa, wanda ma za a iya cewa kamar ma shine turken abinda surar ta zo ta karantar, kaɗai ta Allah da bauta, tauhidi. Tauhidi shine wannan surar ta kunsa, shine ma har wani daga cikin 'yan uwa ya rubuta risala wadda ya samu master's degree da ita a Jami'a Islamiyya, Mabahithul Aqida fi Surati Zumar, abubuwa da suka zo na bayanai akan aqidar musulunci daga cikin wannan sura, Suratul Zumar. Allah maɗaukakin sarki ya ce tanzilul kitabi, sassaukar da littafi, min Allahil azizil hakim, daga Allah ne mabuwayi mai hikima. Tanzil ya sha bamban da inzal. Inzal shine saukar da shi lokaci ɗaya, tanzil kuwa yawaitawa. To domin wannan ishara ne ga yadda Allah ya saukar da Qur'ani, wa kitabun faraqnahu litaqra'ahu ala wa qur'anun faraqnahu litaqra'ahu ala an-nasi ala mukfin wa nazzalnahu tanzila. Wato Allah ya saukar da shi ka karanta ma mutane ala mukfin, fatara fatara, ko muka sassaukar da shi sassaukarwa. Wato ba lokaci ɗaya aka saukar da shi ba, ana saukar da shi a hankali a hankali. Shi yasa kafirai suke cewa laula nuzila alaihi alqur'anu jumlatan wahida, yaya ba a sassaukan masa da alqur'ani ba bai ɗaya a lokaci ɗaya. Allah ta'ala ya ce kadhalika linuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Mun yi haka ne domin mu tabbatar da zuciyarka, dan babu kamar babu jin daɗi irin ana ta ba a san me za a yi ba, sai kawai Allah ya saukar da aya sai ta bayyana komai. Ka duba ka ga qadiyar Aisha radiyallahu anha, akai kwana 40 ana ta yada maganganu, ana ta yada maganganu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga cikin matsi da damuwa akan menene halin wannan kissar da ake ta yadawa, wannan sharrin da ake yadawa. Sannan sai kawai Allah ya saukar innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum, ya kira abin kan cewa ƙarya ne, waɗanda suka zo da ƙarya wata jama'a ce daga cikin ku. Shikenan wa kashafatil ghumma, bakin ciki yayi. To sai a ji cewar Allah yana da kulawa da wannan al'umma. Wani tsanani idan ya zo sai Allah ya saukar da mafita. Kamar lokacin da aka rasa yaya za a yi, sahabbai sun tafi suna neman abin wuyan Aisha radiyallahu anha, an neme shi an rasa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da rundunar da sojoji gabaki ɗaya a rundunar sai an samu abin wuyan Aisha.
Aka je aka zuga Sayyidina Abubakar, aka ce kaga ga Aisha nan ta zo ta tsare mutane, ta tsare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da mutane, ga waje babu ruwa, ga waje babu ruwa, wai ana neman abun wuyanta. Sai Albara ibn wannan Humayd, Usaid ibn Hudayr da shi da Abbad ibn Mansur suka tafi neman. Lokacin sallah yayi, suka rasa ba ruwa, suka rasa yadda za su, sai suka yi sallah a inda suke, ba taimama, saboda ba a saukar da taimama ba lokacin, ba alwala, tunda ba ruwa, sai suka yi sallah a haka don ba a saukar da taimama ba. Suna zuwa wannan tsayuwar da aka yi da dalilin Aisha aka tsare mutane, dalilin saukar ayar taimama kenan. Sai Usaid ibn Hudayr yake cewa wannan ba ita ce albarkarki ta farko ba ya ummul mu'minin, ba wani abu da yake samun ki da ba kya so face Allah ya saukar da rahama ga al'umma sanadiyarsa. To kaga wannan a sassaukar da alkur'ani a hankali, al'umma sai ta ji tana cikin ƙarƙashin kulawar Allah, cewa daga wani abu ya zo sai Allah ya saukar da mafita. Shi yasa nema da Sayyidina Abubakar da Umar suka je wajen Ummu Aiman don su gaishe ta bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, irin yadda yake yi yana zuwa ya ziyarce ta. Sai suka je, shine sai ta ce, take ce musu, sai take kuka. Sai suke ce mata, me yasa kike kuka? Ai abin da yake wajen Allah, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu a wajen Allah ya fi masa wannan duniyar. Sai ta ce ba wai ina kuka ba ne akan cewa ban san abin da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallam a lahira ya fi masa nan duniya ba, amma ina kuka ne saboda yanda Jibrilu yake saukowa da Alkur'ani yanzu ya daina. Sai su ma sai ta sa su kuka, sai suka duk su uku suna kuka sharaf sharaf, suna tausaya ma kansu. To kaga saukar Jibril da Alkur'ani wato fatara bayan fatara kula ce, wato nuna kulawar Allah ce ga wannan al'umma. To shi yasa sai Allah ya ce tanzilul kitab, sassaukar da Alkur'ani da ake yi min Allah, daga Allah ne, al-azizil hakim, mabuwayi kuma gwani a cikin aikinsa. Wato mabuwayi ne, babu wanda zai hana shi ya abin da yake so. Haka ya tsara saukar da Alkur'ani, kuma haka yake saukar da shi a lokacin da ya so, amma kuma mai hikima ne. Dan yana yin abin da ya so babu mai rinjaye a kansa, bai nuna kuma abin da yake yi babu hikima ba. Saɓanin sarakunan duniya, sarakunan duniya idan suka ruɗe da iko, to shikenan sai tun suna yin abu na hikima da hankali yake gani, sai ga suna abu na rashin hikima, na kama karya. Domin haka ɗan adam yake, saboda jahili ne shi. Iko sai ya sanya shi ya ƙwaƙwalwarsa ta toshe, ya zama to baya ganin hikima. Shine ma su ma kansu turawa suke cewa power corrupts, absolute power corrupts absolutely. Iko yana sanya mutum ya rinka barna. Iko wanda yake ba shi da linzami, iko wanda yake na kama karya, yana mayar da mutum ya zamanto maɓarnaci gabaki ɗayansa, babu wani abu nasa na hikima da zai yi. To ka gani a cikin wannan sai Allah yake nuna mana shi mulkinsa ba irin mulkin mutanen duniya ba. Shi mai cikakken iko ne, mabuwayi ne, amma kuma mai hikima. Buwayarsa ba ta sa shi ya yi kama karya, ya abin da babu hikima a ciki. Duk abin da Allah zai yi mai hikima ne. To wannan tabbatar da ingancin cewa Alƙur'ani saukarwa ne daga Allah. An kira shi alkitab, saukar da littafin, wato ai littafin da kuka sani ɗaya daga cikin sunayen Alƙur'ani ne. To kun ga wannan yana daga cikin tabbatar da cewa Alƙur'ani littafi ne, don haka Allah ya kira shi. Ai saukar da wannan littafin daga Allah ne mabuwayi ko mai hikima. To yayin da Allah ya zamanto shi littafin daga saukarwar wato mai hikima ne, sai mabuwayi ne, shi kansa littafin sai ya zamanto buwayayye. Shi kansa Alƙur'ani buwayayye ne, wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid. Littafi ne mabuwayi, buwayarsa ta fuskar cewa Ibn Ashur ya bayyana wannan buwaya, duk da yake wannan ijtihadi ne, ta fuskoki guda uku zan karanto mana su. Fuskar farko ya ce ghalibun bil hujja liman kazzaba bih, buwayayye ne da hujja akan duk wanda ya karyata shi. Ba wanda ya isa ya fito na fito da hujjar Alqur'ani. Idan Alqur'ani ya kawo hujja, sai kai shiru, kai kwatakes, kamar yadda Sakkwatawa suke cewa, sai kai shiru, domin shi buwayayye ne, hujjarsa ita ce kare kukanka. Sannan galibun mai rinjaye ne bil fadl lima siwahu min al kutubi min haythu inna al ghalabata tastalzimu al tafaddul wa tastalzimu al tafaddul wa tafawuq, cewa shi mai rinjaye ne wajen falala, saboda kasancewar ita rinjaye yana lizinta fifiko da falala. Alqur'ani ya fi kowane littafi falala, ya fi dukkan littafan Allah falala, domin abin da ke cikinsa, karatunsa, ladan da ake samu a karatun Alkur'ani ya fi ladan da ake samu a sauran karatun sauran mutane, sauran annabawa. Sannan Alkur'ani mai rinjaye ne akan gwanayen magana Larabawa masu fasaha. Allah ya karya su, Alkur'ani ya yi rinjaye a kansu. Ba wanda ya karɓi ƙalubalen da Allah ya musu Alƙur'ani cewa in kun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya rubuta, to kuma ku zo da sura tamkarsa, kuma ku kirawo masu shaidar ku. Kuma ya ce musu ma kai da mutane da aljanu za su haɗu don su zo da ko da sun taimaka ma junansu a haka. To wannan yana daga cikin izzar Alƙur'ani. Ya yi wannan ƙalubale ba wanda ya ɗauka a lokacin ma da ake da gwaninta, ballantana yanzu. Shi yasa yanzu a bayan yaƙin Iraq shine America ta ɗauki wani mashru'i na kan cewa bari su fito da wani Alƙur'ani, wai the Noble Criterion, the Noble Furqan, wanda wato zai ɗauke musulmi daga wannan Alƙur'anin, su gane abin da yake zai dace da abin da Alƙur'anin suke cewa littafi ne, amma wanda zai dace da zamani, ya zace da civic democracy. Suka zo da wannan, aka buga shi a Kuwait da Turanci ake rabawa. Kuna da labarin wannan Ƙur'ani ko tun wajen bayan 9/11 ne, bayan 9/11 ne aka yi. Saboda haka a farkon wannan ƙarni aka yi. Ba ku taɓa ganin sa ba? Ya nan an yi, za a ga shirme a ciki.
Allah ya ɓad da shi.
Ba a taɓa.
Ce Allah ya ɓad da shi.
Allah ya ɓad da shi. Allah ya ɓad da shi. Shi yasa ma ba ku taɓa jinsa ba. Allah ya ɓad da shi. Alƙur'ani buwayayye ne, ba wanda zai iya yin abin da ke cikin Alƙur'ani. Shi yasa su Larabawa a zamaninsu, Al'asha wanda yake gwani ne wajen iya waƙa, da aka ce kai ba za ka ɗauki wannan ba ne, kai ma ka zo da sura kamar sa, sai ce so kake na mayar da kaina abin dariyar Larabawa, a ce ga na ga abin da na yi, don duk inda wani zai zo ya ce zai yi wannan, a kwatanta shi da Alƙur'ani, sai ya zamanto sai dai ga mutane suna kama bakin su. Shine da muguwar rawa gwamnatin su sun kasa tare da buƙatuwarsu wajen su ƙaryata Alƙur'ani. Ka san ba wanda ya kai buƙata kan a ƙaryata Alƙur'ani irin Larabawan da suka ƙarya, ba su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a zamaninsa, ko ba haka ba? Akwai wanda za su so a ce gashi Alƙur'ani ya ba da ƙalubale kuma sun ɗauka kuma sun ci irinsu? Babu kamar su. Da Yahudawa da suke dukkan dalilin da zai sa su ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman sa, inda wannan abu mai yiwuwa ne da an yi, da an yi kuma saboda maƙiyan addinin musulunci a farko da an killace shi. Da yanzu masu bincike, domin yanzu abin da coci take yi don ta tabbatar da, wato ta nuna abin da zai nuna ƙaryar Alƙur'ani, da akwai wannan a cikin binciken da za a yi, da dukkan miliyoyi sun haɗa sun samo wannan abin da aka ce an yi na ƙalubalen Alƙur'ani. Amma ya gagara basi ba, saboda sun san abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba, abu ne wanda yake ba mai yiwuwa ba. To Allah Maɗaukakin sarki haka ya sanya Alƙur'anin buwayayye. Sannan kuma Kamar yadda Allah ya ce yake mai hikima, haka nan ma Alƙur'ani shi ma ya zamanto littafi mai hikima. Tanzilul kitabi min Allah, alif lam mim, tilka ayatul kitabil Hakim. Yunus da Luqman, tilka ayatul kitabil Hakim. Waɗancan ayoyin littafi ne mai hikima gwani, kamar yadda wato Allah yake mai hikima gwani, to haka shi ma Alƙur'ani shi ma yake gwani. Bi ma'ana wato dukkan abin da ke cikinsa ya ƙunshi hikima, ya ƙunshi hikima a cikinsa, ya kuma ƙunshi hikima a cikin hukunce-hukuncensa. A labaransa hikima ne, a hukunce-hukuncensa hikima ne. Yanzu ka ƙiyasta ƙissar Annabi Yusuf a cikin Alƙur'ani da ƙissar Annabi Yusuf kamar yadda ta zo a cikin Attaura wanda take hannun mutane yanzu, ba wai Attauran da Allah ya saukar da Annabi Musa ba, tunda ba mu san yadda take ba, tunda Allah ya ce sun canza ta. Amma ka tsaya ka duba ka gani, ko kissar mutanen Annabi Lut a cikin Alƙur'ani da kuma yadda take a cikin littafin, a cikin Attaura, za ka ga bambanci a tsakankani, domin shi kansa ibarorin abubuwan da ke ciki za ka ga ba wai kawai ana gaya maka tarihi ba ne, ana gaya maka hikimomi ne. Saɓanin abin da yake wanda wato za a tsarkake harshe daga faɗansa, kamar ƙissar ita matar Aziz da Annabi Yusuf. Ka duba yadda ta zo a Alƙur'ani, aka naɗe, aka yi bayani wanda yake na nuna wato tsafta da tsarkake harshe daga yasassar magana. Amma wannan ba za ka same shi ba a sauran abin da ake dangantawa ya zuwa ga littafin Allah. To sannan Allah ta'ala ya ce inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq, maimaitawa ne, haƙiƙa mu mun saukar da littafi ya zuwa gare ka da gaskiya. Wannan taukidin da Allah ya yi da inna, ya ce lallai, domin wato sharufta ne, domin yabo ne cewa lallai haƙiƙa, domin kitabin ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya shakka, saboda haka baya buƙatar a ƙarfafa cewar Allah ya saukar da littafin, amma domin Allah Maɗaukakin sarki ya yi yabo ga Alƙur'ani sai ya ƙarfafa masa, ya ce lallai mun saukar da Alƙur'ani gare ka da gaskiya. Kuma domin waɗanda suka yi inkari ya zamanto Allah ya ƙarfafa wannan saukarwar cewa haƙiƙa shi ne ya saukar da Alƙur'ani ya zuwa gare ka, wato ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya, ai ma'ana dukkan abin da ke cikinsa gaskiya ne, dukkan wata aya gaskiya ce. Allah ta'ala ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, kalmomin Ubangijinka suka cika a wajen gaskiya da wajen adalci. Labaran gaskiya ne, hukunce-hukuncen adalci ne, babu zalunci a Alƙur'ani. To wannan shine gaskiyar, cewa da gaskiya Allah ya saukar da Alƙur'ani, kuma da gaskiya Allah ya saukar da shi, cewar haƙiƙa saukarwa ne daga Allah, ba kawai a kacibus manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Alƙur'anin ba, ba kacibus ne yayi ba, a'a, da gaske Allah shine ya saukar da mala'ika Jibril zuwa wajensa da saukar Alƙur'ani zuwa gare shi. Fa'budillaha mukhlishan lahu din, dan haka ka bauta ma Allah kana mai tsarkake addini a gare shi. Wannan fa'in tafri' ne, wato ta ta'lil, wato saboda Allah ya saukar da Alƙur'ani gare ka da gaskiya, to kai kuma ka bauta ma Allah kana mai tsarkake addini a gare shi, ma'ana ka gode ma Allah domin wannan falala da ya maka na saukan maka da Alƙur'ani, ya cancanci ka tsarkake bauta a gare shi. Godiya ga Allah shine ka tsarkake bauta ga Allah, domin godiya ga ni'ima shine ka aiwatar da ni'imar wajen abin da wanda mai ni'imar yayi maka yake so, shine ma'anar godiya. Wato saboda Allah ya saukan maka da littafi da gaske da gaskiya, to kai kuma ka bauta ma Allah. Kana kuma a cikin bautar Allah ka zamanto mai tsarkake addini a gare shi. Addini shine mu'amala, mu'amala tsakanin Allah da bawa da kuma mu'amala tsakanin bayi da junansu. To Allah ya ce ka yi bauta masa kana mai tsarkake addini gare shi shi kaɗai. Abinda za ka yi masa kar ka yi ma wani Allah, shi kaɗai za ka yi ma, saboda Allah babu wanda ya kai shi kishi, babu wanda, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la aghyaru min Allah, babu wanda ya kai Allah kishi.
Min ajli dhalika harrama al-fawahish, dan haka ne Allah ya haramta alfasha. Baya so Allah baya so ya ga bawansa a cikin alfasha, bawa nasa amma kuma yana cikin aikata alfasha. Allah ba yana kishin wannan. To haka zalika Allah yana kishin a sarrafar da wani abu na bauta ya zuwa ga wani ba shi ba. Kuma wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da Aisha ta ce, ya Rasulullah, kana tashi da daddare kana sallah har kafafunka suna kumbura, bayan gashi Allah ya gafarta maka abin da ya gabata da abin da ma bai zo ba. Sai ce, afala uhibbu an akuna abdan shakura, bana so na kasance bawa mai yawan godiya ga Allah ba. Ba ga duk abin da yake godiya ce ga Allah, domin Allah ya yi masa ni'ima wadda bai ma wani daga cikin halitta ba, ya bashi littafi wanda yake babu kamarsa, ya bashi littafi wanda yake babu kamarsa, shine Alqur'ani, da shi Allah da kansa ya ɗauki nauyin kare shi. Wannan shine fuska ta huɗu wanda shi Ibn Ashur bai faɗa ba, na cewa innahu lakitabun aziz, cewa Alqur'ani littafi ne buwayayye. Fuska ta huɗu na buwayar Alqur'ani shine Allah ya tsare shi, ba wanda ya isa ya canza shi, ba wanda ya isa ya canza shi. Na taɓa gaya muku kissar wani Bayahude, copyist mai rubuta littattafai, type copies ne, don da saboda babu ba company, ba printing press, in kana da littafi sai ka je ka kai ma copy sai ya rubuta. Bayahude ne, ya je ya rubuta Attaura, ya yi canje-canje, ya kai ta wajen gidan bautarsu Midrash, suka saye ta da kuɗi mai yawa suka bashi. Ya je ya rubuta Linjila, ya yi canje-canje a ciki, ya sa abin da yake so. Ya je ya kai ma a kanisa, suka saya da kuɗi mai yawa. Sai ya rubuta Alƙur'ani, ya yi canje-canje. Yana zuwa ya je ya kai ya je ya soma kaima, ya je ya kai wato jami' na Baghdad, ya je ya kai cewa ga Ƙur'ani ya rubuta, ko za a fansa. Ana ɗauka ana dubawa, sai suka jefa masa, suka ce wannan ne Alƙur'ani. Gyare-gyaren da ya yi, cushen da ya yi da canje-canjen, ana kaiwa shi kenan suka gane dalilin musuluntarsa kenan. To wa innahu lakitabun aziz. Yanzu kuna gani dukkan Qur'ani da ake bugawa a mujamma na Malik Fahad, King Fahad Complex, kaga dai inji ne yake yi, kaga kuma miliyoyi ake bugawa. Amma kun san kan cewa kowane Qur'ani sai huffaz sai sun duba shi. Akwai mahaddata 'yan Misra da 'yan Mauritania suna nan dattijai, suna zaune, in sun yi za su sa stamp cewa sun duba. Ba wai dan za a yi canji ba, saboda printers error, a ɗauko wani feji a sa a nan, ko aya bata, ko kuma aya ya zamanto cewar an shigar da ita inda ba nan take ba, saboda printer yayi wannan. Ba wai dan cewa za a canza Alkur'anin ba, dan saboda gudun printers error sai an yi wannan an buga. Muna shari'a commission aka je aka kawo wani irin wani wannan Qur'ani, wani ya gani an kawo Alkur'ani an cancanja fejikan, amma ko babu alamar an canja fejikan, ya nuna kan cewa kamar kuskure ne, amma an kawo Qur'ani wanda yake dukkan makaranci yana gani ya san cewa ba Alkur'ani ba ne. To wanda ko ba makaranci ba sai ya ɗauka a haka yake. To amma kana gani wanda duk yake makaranci ne yana karantawa yana ganin kan cewa an canza, zai san cewa wannan ba Alkur'ani ba ne. To wannan shine fuska ta huɗu ta izzar Alkur'ani. To sannan Allah ta'ala ya ce ala, wato ku saurara ku ji, wato ko ku faɗaka ya ku masu sauraro. Lillahi dinul khalis, addini tsarkakakke na Allah ne shi kaɗai. Wato Allah shine kaɗai yake da addini tsarkakakke. Ma'ana Allah baya karɓan addini in ba wanda aka tsarkake gare shi ba, kuma wannan Allah bai cancanci wannan ba, don babu wanda ya cancanci a kaɗaita shi da bauta in ba Allah ba. Saboda haka wanda zai ce shi kaɗai za a yi maɗa'a sai Allah, wanda zai ce shi kaɗai za a nufa da bauta sai Allah. Walladina takhadhu min dunihi awliya, waɗanda kuma suka riƙi wato majibinta masoya da suke bauta musu, Ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa. Suna masu cewa mu ba ma bauta musu face su kusantar da mu ya zuwa ga Allah a kusanci. Su ne kafirai wanda ake cewa yaya kuke bauta ma gumakanku, yaya kuke bauta musu bayan kun san Allah da ya halitta sama da ƙasa shi ya cancanci bauta. Sai su ce ina, ai ba za mu iya zuwa wajen Allah gaba gaɗi ba, dole sai mun yi kamun ƙafa, dole sai mun yi kamun ƙafa. Ai waɗannan gumakan da muke bauta musu ba wai muna bauta musu don su ne Allah ba, a'a, don su kusantar da mu zuwa ga Allah. Ko kai ne za ka je wajen sarki, ba sai ka je wajen fadawa ka yi kamun ƙafa da su ba, ka yi musu isani sannan su kai ka fada. To ai mu ma haka ne, wato fadar Allah kamar fadar duniya ce. Wai shine Allah yake musu raddi. Mana suna cewa mana abuduhum illa liyuqarribuna ila Allah zulfa inna Allah yahkumu bainahum. To lalle Allah zai yi hukunci a tsakaninsu, a tsakaninsu da tsakanin musulmi da suke kiransu ya zuwa ga tauhidi. Wato Allah zai yi hukunci a tsakaninsu fi ma hum fihi yakhtalifun, a cikin abin da suke saɓani a cikinsa. Wato ranar alkiyama Allah zai yi musu hukunci, masu gaskiya ya shigar da su aljanna, maƙaryata kuma ya shigar da su wuta. Saboda haka ba hukunci ba ne wanda za a ce eh kun yi daidai a tafa muku, a ba ku yi daidai ba a yi muku ihu. Ina, wanda duk yayi daidai ni'ima ce ta dindindin, wanda duk yayi ƙarya azaba ce ta dindindin. Saboda haka hukuncin ba hukunci ne mai sauƙi ba. In wannan wa'azi ne da kan cewa in ku Allah ne zai yi hukuncin, to tun yanzu gara ka nemi meye hukuncin Allah, ka san meye hukuncin Allah, dan kar a kai ka lokacin da idan aka yi hukuncin babu damar komowa a zo a sake yin jarabawa, babu receipt. Inna Allah la yahdi man huwa kadhibun kaffar. Lalle Allah baya shiryar da wanda yake maƙaryaci mai yawan kafirci. Wato Allah baya shiryar da wanda yake a cikin wannan da'awar tasa ƙarya yake kuma ya san ƙarya yake. Su ne masu cewa suna bauta musu don su kusantar da su zuwa ga Allah, bayan sun san ƙarya suke yi, waɗannan ba su cancanci bauta ba, to Allah ba zai shiryar da su ba. Hakanan masu yawan kafirci, gaskiyar ta bayyana a gare su amma sun rufe ta, sun gamsu da hujjar Alƙur'ani da hujjar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun ƙi yarda, to Allah ba zai shirye su ba. Shiryar da aka kore ta a nan ita ce shiryar tawfiq, shiryar da Allah zai musu katari kan su ga gaskiya su bi ta, ba shiryar irshad ba. Shiryar irshadi na bayyana gaskiya Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana ta, amma waɗanda Allah ya ce ba zai shiryar da su ba, su ne waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ba zai ba su kulawa tasa ba, wanda da wannan kulawar ne za su samu taufiki. Allah ya halicci wato ƙarfin bin shiriya tare da su, wanda yake wannan kuma falala ce ta Allah, domin Allah ya san abin da ke tare da su na ƙarya da kafirci, wanda duk wato kamar yadda Allah ta'ala yake cewa fama kanu liyu'minu bihi fama kanu liyu'minu bima kadzabu bihi bima kadzabu min qabl kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafirin. Wanda suke da kafirci yayin da suka ƙaryata tun farko, to su ne Allah baya musu tawfiki, baya musu tawfiki, baya ba su kudurar da in sun ga gaskiya za su bi, saboda yayin da suka ganta daga farko sun take ta. Duk wanda ya ga gaskiya ya take, to la'alla ba zai sake ganin gaskiyar ba har abada, har abada, shikenan. Saboda haka Allah ba azzalumin kowa ba ne. Falamma zagu azaga Allahu qulubahum, yayin da suka karkace sai Allah ya karkatar da zuciyarsu, bai sake ba su damar zuciyar ta dawo daidai ba. To nan ma haka Allah ya kore shiriya cewa Allah ba zai shiryar da su ba, domin Allah baya shiryar da wanda yake maƙaryaci mai yawan kafirci. Don haka wato ƙarya take mummunan abu. To babu yadda za a yi Allah yana faɗan wannan sannan a ce Alƙur'ani kiran ƙarya ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yake yaƙi da ƙarya, yake cewa maƙaryaci Allah baya shiryar da shi. To ta yaya za a yi shi kuma ya zo ya yi ƙarya ga Allah? Shi yasa sarkin Kirista na Rome ya ce yake ce ma yake cewa Abu Sufyan ya tambaye shi, shin kun san shi da ƙarya? Suka ce wallahi ba mu san shi da ƙarya ba, bal muna kiransa amintacce. Sai ce to ba zai yiwu a ce ya bar yi ma mutane ƙarya ba sannan ya je ma Allah ƙarya. Baya ƙarya ga mutane Amma ya je ya kinki mota a ce Allah zai maƙarya. Wanda baya wa mutane ƙarya, ya musu sharri, ya musu kunun gwita, a ce kuma Allah zai yi ma, ba zai yi ba. Wannan dukkan hankali ya san wannan. To ba zai yiwu ba Allah yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗin abin da Allah ya ce Allah baya shiryar da maƙaryaci, sannan kuma ya zamanto shi ya gina addininsa akan ƙarya. Haka nan ma kafirci, yawan kafirci. Asalin kafirci shine rufewa. Asalin kafirci kenan shine a rufewa. Manomi ana ce masa kafir domin yana rufe ƙwaya a ƙasa. Yana rufe ƙwaya a ƙasa, ko? Kazar'in a'jabal kuffara nabatuhu. A'jabal kuffara nabatu. Al kuffar a nan wajen ba kafirai ake nufi ba, manoma su ake nufi. To kaga an kira su manoma saboda suna rufe tsiro. To shi kafiri an kira shi kafiri saboda ya ga gaskiya ya rufe ta. Ya ga gaskiya amma ya rufe ta, ya take. Law arada Allahu an yattakhidha walada, Allah ya ce da a ce Allah yana nufin ya riƙi ɗa kamar yadda suka ce ittakhadha ar-rahmanu walada. Allah ta'ala ya ce lastafa mimma yakhluqu ma yasha. Da Allah ya zaɓi abin da ya so daga abin da yake halitta. Wato da Allah yana son ya riƙi ɗa a ƙaddara, wato taƙdiri wanda yake wato ba zai yiwu ba, domin impossibility ne, mustahili ne Allah ya riƙi ɗa. Domin in ka ce Allah ya riƙi ɗa, ka mai da shi ba Allah ba, bai zama Allah ba. Domin ba abin da zai sa ya riƙi ɗa sai buƙata. Daga zarar ka sifanta shi da buƙata, bai zama Allah ba. Domin Allah shine alghaniyu, wanda yake baya buƙatar komai. Ma'anar Allah marar buƙatar komai, marar buƙatar kowa. Saboda haka yayin da kace yayi ɗa, ya zamanto mabuƙaci ga ɗa. In ya zamanto mabuƙaci ga ɗa, ya zamanto ba Allah ba. Saboda haka mustahili ne, don haka ba ma za ka iya ƙaddara shi ba. Ba ma za ka iya ƙaddara shi ba. Kamar ka ce ne akwai babu kuma duk lokaci ɗaya. Zai iya yiwuwa? Zai iya yiwuwa ka haɗa akwai da babu, ka ce duk suna nan? Ba zai yiwu ba. In dai akwai to babu ba ta tafi. In babu akwai tana nan. Ba zai yiwu su haɗu ba. Aljam'u baina naqidain ba zai taɓa yiwuwa ba. To a ƙaddara a bisa impossibility cewa Allah ya yi nufin ya ɗauki ɗa. To da yana nufin ya ɗauki ɗa, to da sai ya zaɓi daga cikin halittarsa a wanda yake so. Wato ba zai zamanto ai islam, wato ba zai yiwu ya zamanto Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki ɗa ba, domin makhluki ba zai yi kama da mahalicci ba, ya zamanto ya tsaya a makamin ɗa. To da abin zai yiwu, da sai Allah ya mayar da wannan impossibility ta zamanto possibility, ya zamanto za a iya samun wani wanda Allah zai ɗauke shi ya bashi matsayi irin na Allah. To wanda yake kuma wannan ba zai yiwu ba, domin law kana fihi ma alihatun illa Allah la fasadata. Da a ce akwai iyayen giji ba Allah ba, da sama da ƙasa sun tarwatse. Dan akwai wanda akwai ɗaya daga cikin wato mai halittar sai ce shi yana so ɗan adam ya zamanto idansa idan idan mage, shi kuma ya ce a'a, idansa ya zamanto irin idan ɗan adam. Wani kuma ya ce a'a, shi zai yi shi da kunnensa irin na kare, shi kuma ya ce a'a, da kunnensa irin na mage. Saboda haka ta yaya za a yi a zo a haɗa? Idan ya zamanto ɗaya ya rusuna ma ɗayan, ya zamanto ba Allah ba. Wanda nasa ya zamanto shine zartacce, ya zamanto Allah. In ya zamanto shine Allah, wanda nasa bai yiwu ba, ya zamanto ba Allah ba. Saboda haka impossibility ne, ba zai yiwu ba. To sai shi yasa sai Allah ya ce subhanahu, tsarki ya tabbata a gare shi. Wato tsarki ya tabbata a gare shi kan yayi haka. Huwa Allahul wahidul qahhar, shine Allah maɗayancin sarki, maɗayancin abun bauta, alqahhar marinjayi, mai rinjaye akan komai, mai rinjaye akan kowa, shine shi kadai sai ya tsarkake kansa. Kaga dalili na hankali da Allah Maɗaukakin sarki ya kawo domin tabbatar da tauhidin rububiyya. To sannan Allah Maɗaukakin sarki kuma Ya ambaci sifofinsa. In Allah ya kai mu insha Allah sai mu dora daga nan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Amin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah muna roƙonka ka gafarta mana, ka ji kan iyayenmu. Allah ka ba mu dacewa da daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu masu samun babbo. Allah ka yi mana muwafaka da tsayuwar daren Lailatul Qadr. Allah ka sanya mu cikin waɗanda kake sanya su cikin waɗanda suka karɓi ayyukansu. Allah ka sanya mu cikin hawan da aka haramta musu, aka yi tabar da su. Allah muna roƙonka ba mu kyakkyawan rabo. Allah ka ba mu babban rabo. Akwai a ‘yar uwa da mai zuwa wannan majalisi, kakar wani daga cikin ‘yan uwa mai zuwa wannan majalisi, kakar su ta rasu. Muna roƙonka Allah ka gafarta mata. Allah ka sa aljanna makomarta. Akwai malami wani gurgu mai ma'abucin wannan masallaci, ko da yaushe yana tare da mu a wannan masallaci a bakin ƙofar filin sukuwa, Allah ya masa rasuwa. Allah ka gafarta masa. Allah ka sa aljanna makomarsa. Allah ka ɗaukaka darajarsa. Allah ka kyauta bayansa. Allah ka haska kabarinsa. Akwai ɗan uwa birkilan wannan masallaci, Malam Ɗahiru, ba shi da lafiya. Muna roƙonka Allah ka ba shi lafiya. Allah ka tada kafaɗunsa. Allah ka inganta masa lafiya. Akwai wadda ‘yarta ba ta da lafiya, tana fama da ciwon kafa, ko tashi ba ta iya yi, an kasa gane abin da yake damunta. Muna roƙonka Allah ka ba ta lafiya. Allah ka yaye mata. Allah ka tayar mata da kafaɗunta. Akwai ‘yan uwa waɗanda za su yi tafiya, muna roƙonka Allah ka kare su a cikin tafiyarsu. Allah ka kasance tare da su. Allah ka ba su biyan buƙata. Akwai ‘yan uwa waɗanda suka kawo ziyara daga Katsina, muna roƙonka Allah ka mai da su gida lafiya. Allah ka kasance tare da su. Allah ka ba su tsari da kariya. Allah hanyoyinmu Allah ka sanya tsari da kariya. Har yanzu ana fama da barazanar rashin aminci a jihohinmu na Katsina da Zamfara da Sokoto da Kebbi da Niger da Kaduna. Muna roƙonka Allah ka kawo aminci. Allah waɗannan maɓarnata Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka kawo ƙarshen fitinarsu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka dakusar da kaifinsu. Allah ka tarwatsa su. Allah ka watsa aniyarsu. Allah ka jefa razani a cikin zukatansu. Allah ka jefa saɓani a cikin zukatansu. Allah ka yafe mana zunubanmu. Allah ka yafe mana zunubanmu. Babu wata musiba da take sauka sai da zunubi. Allah kuma baya ɗauke ta sai da tuba. Allah mun tuba zuwa gare ka. Allah muna neman gafararka. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana yafiya wanda zaka yaye wannan masifa da ta same mu. Allah mun san mun mugusta, mun cuci kawukanmu, mu ne muka aikata abubuwa waɗanda suke na saɓani na saɓo a gare ka. Allah kuma kai ne kake gafarta zunubai, kai ne kake yaye tsanani, kai ne kake ɗauke musiba sanadiyar tuba da neman gafara. Allah mun tuba muna neman gafararka. Allah ka yaye mana wannan masifa. Allah ka yaye mana wannan masifa da dukkan sauran musibu da suke addaban mu a wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah wanda suke nufin mu da sharri, Allah muna roƙonka kamar yadda shirin su a kansu. Allah wanda suke nufin wannan gari namu da wannan ƙasa tamu da tashin hankali, muna roƙonka Allah ka yi mana maganin su. Allah mummunan shirin su Allah ka sa ya zamanto akan ruguza kawukan su ne. Allah ka mai da mummunan shirin su a kansu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka ba mu aminci da rahamarka ya arhamar rahimin. Allah ka cika mana wannan wata da ridwani daga gare ka. Allah ka saukar da yardarka a gare mu, ka saukar da yancin mu, ka yantar da mu daga azabarka a ƙarshen wannan wata da kuma a kowane dare na wannan wata. Allah kamar yadda kai alƙawarin karɓan addu'a bayinka masu azumi, Allah ka karɓi addu'o'in mu. Allah dukkan abubuwan da muke roƙa a cikin wannan majalisi da ba ma a cikin wannan majalisin mu ba, a ɗaiɗaikunmu da kuma a taron mu, Allah ka amsa mana. Ka cika mana alƙawarin mu, ka amsa mana.
Dukkan masu bukatu waɗanda suka halarci wannan majalisi da wanda suke tare da mu da wanda suke nesa, Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu. Allah ka amsa addu'o'inmu. Allah, da albarkar wannan addu'a da muka yi da wannan karatu da muka yi na littafinka, Allah muna roƙonka ka amsa addu'o'inmu. Allah ka karɓi wannan ƙoƙari namu. هذا اللهم هذا الجهد وعليك التكلان وهذا الدعاء ومنك الإجابة. اللهم استجب دعاءنا ولا تردنا خائبين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.